Bayanan da muke da su guda biyu ne, jama'a. Na farko, magana alwala ne. Alwala dai da ka sani nan. Wani bawan Allah wanda Allah ya kaddare shi da nufin alkhairi, ashe yana lura da alwallan da mutane ke yi, ashe yawanci dushin da yake da yi. Sai da ya tsinka da mu, kuma mutu, ah, kaka ko da gaske ne fa, haka mutane suke yi. Inda ake samun matsala alwala, jama'a, Allah da ya ce idza qumtum ila salati faghsilu menene wa aydiyakum me da kyau, ku wanke fuskokinku, ku wanke hannayenku zuwa ina? Zuwa gwiwa hannu ko? To, idan za ka fara wallahi, na kake fara wankewa? Tafuka ko? Ko hannu kake wankewa? Tafuka ne ko? Sunna ne ko farilla? Sunna ne. Ko kuna shakka ne? Sunna ne yayi. Ka kurkura baki, ka shaka ruwa, sunna. Sai ka zo ka wanke huska, menene? Farilla ko? Sai wanke hannu farilla ko? To hannun da aka ce ka wanke farilla ɗin nan, daga ina ba ina ne? Daga ina? A ƙa'ida da a Hausa da a Larabci da a Inyamuranci, duk yaren duniya sai tufaki, hannu daga nan ne. Ina ran mace nan ko zuwa nan. To yawancin mutane suka zo alwala, suka wanke, gama wanke fuska, ba su wanke ba daga nan, daga nan suke farawa. Ko kun lura? Sun yi farilla? Ba su yi ba. Yi daga ce ma ta ai da farko sun wanke nan, ta ai sunna suka yi. Sunna kuma ba farilla. A duk mazhabar duniyar nan ba inda sunna ke zuwa farilla. Da a ce dai da farkon baka wanke nan ba, da kai wanke fuska sai ka zo ka wanke duka, to shi wannan yanzu ka wanke duka nan ya ɗauke ma wancan sunnan. To amma da damar mutane, ka lura sosai, in suka zo suka gama wanke fuska, daga nan suke wankowa zuwa nan, ko ba wanke hannu ba. Kun gane karatun? To in ma haka kake yi, afallahu amma salafa. Allah ya yafa abin da ya wuce. Daga yau sai ka canza. Kuma da ka je gida yanzu, akwai ma jibba alaika, matanka ka tara su, ka tambaye su, wani kuka gama wanke fuska, ya kuke wanke hannu ne? An ka kira karatu dan ƙarshe da su ma sun yi shekara 30 suna wanke daga nan zuwa nan. Sai ce to ba haka na ba, daga nan ne wankewan har zuwa nan. An fahimci wannan karatu? Allah ya sa mu dace.